Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 13. Sosai Hajiya Zakiya ke ƙaunar Nudrat, musamman da ya kasance ita ma Zahida shiru bata haihu ba, sai dai sau biyu tana bari. Jafar babu abin da bai sani ba game da tarihin rayuwar Zahida na baya. Hakan ya sa shi ma Nazir ya sani daga bakinsa. Wannan ce ta sa duk wani kirkin da take gwada musu na munafunci bai taɓa daɗa su da ƙasa ba. Tun dai tana yi har ta gaji ta fito musu gadaga ta nuna musu ainihin kalarta. Ta sha haɗa su da Mustapha yana cin mutuncinsu, ƙarshe kuma suka ɗauki ƙafa su gaba ɗaya daga Kana. Ko shekara 2 ba a yi ba da dawowarsu Kaduna sakamakon canjin wurin aiki da Mustapha ya samu har ma da ƙarin matsayi. Har Mustapha da Hajiya suka gama batunta da kuma juyawa yaban kirkinta. Su dai suna sauraron su amma ba su tanka ba, aka shiga wata hirar. Ƙarshe haka nan Mustapha ya bar Nudrat a gidan bayan ta yi bacci. Assalamu alaikum, ranke daɗe, wani ya zo yana sallama da Hajiya Saudatu. Faɗin wani ɗan matashi kenan cikin ladabi, yayin da ya risina gaban dattijuwar mace da gaba ɗaya hankalin da ke kan wasu littattafan addini tana dubawa. Sallama mai wankin nasu ne ya katse ta, har ta amsa ta kuma dakata domin sauraron sa. Sai da ya ƙarashe sannan ta samu damar magana a sanyaye. To Atiku, kai shi ɗakin saukar baƙi, tana zuwa. Ya amsa kafin ya fice. Ta yi shiru tana mai kallon ɗan korido ɗin da zai sada mutum da ɗakunansa kafin ta sauke ajiyar zuciya. Ta hau kiran ya aikinta. Atne, Atne, na'am, ta amsa da sauri, sai ga nan ta fito daga ɓangaren dining table wanda ke ɗauke da ƙofar shiga kicin. Ta ƙaraso gami da risinawa a gabanta. Gani ranke ya daɗe. Ta dube ta fuska ɗauke da damuwa. Talatu, yau ma wani baƙon ne zo wajen mutuniyar taki. Ni kam na gaji da wannan abu. Gashi shi ma mai tsawatar matan baya nan. A ce ana ta fama da abu ɗaya ya gagara. Murmushi Talatu ta yi. Ranke ya daɗe kenan. Komai fa lokaci ne. Da aure da mutuwa duk na Allah ne. Ku ci gaba da yi mata addu'a, wata ran sai ku ga Allah ya kawo ƙarshen lamarin. Shikenan, Allah ya zaba mata abin da ya fi alkhairi. Kira min ita kawai. Yau kuma ya zame mata dole ta fita. Dariya Talatu ta yi kafin ta miƙe ta nufi hanyar ɗakunan. Sallama ta yi sannan aka amsa mata daga ciki. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Zaune take saman kujera ta ba wa ƙofa baya. Gaba ɗaya hankalinta na kan rubutun da take yi. Sanye take da doguwar riga ta material kalan maroon. Ta rufe kanta da ɗan kwalin. Sai dai hakan bai hana a hango tufkar da ta yi wa tsifaffen gashinta da tafka tafkar ribuna har uku a tsakiyar kanta ba. Ta wayango kaɗan ta dubi Talatu da idanunta waɗanda kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci akwai tarin damuwa a cikinsu. Talatu, ya aka yi? In nake neman ki, ki taho da mayafinki dan aikin ki za ta yi. Ta ɗan ƙurawa Talatu idanu alamun tambaya, sai kuma dai ta ce, ga nan zuwa. Daga haka Talatu ta fice, saboda ta ɗan dubi littafin rubutunta kafin ta saki ajiyar zuciya ta miƙe. Bata ki ɗaukar murfin kan nata ba, ta ɗauko farin hijabinta ta ɗora saman kafaɗarta. A haka ta fito cikin wannan takun nata mai cike da yanga, tamkar da gayya take yin sa. Har ta zauna idanun inda tana kanta, ta canja gaba ɗaya, har wani ja take yi, duk da siranta da ta yi hakan bai sanya surar ta canjawa ba. Inna ta gani, Talatu ta ce zaki aike ni. A sanne inna ta gida mata kai. Eh, sanya hijabin ki je ɗakin saukar baƙi, kina da baƙo idan har na isa da ke kenan. Murmushi sau da ta yi mai ciwo, banda abin inna, ita ai bata gudun duk wani da zai zo wajenta. Abin da suka kasa ganewa shine ba ita ke korar su ba, dan kansu suke barinta su tafi. Wannan ne ya tilasta mata daina fita wajen duk wani da zai zo neman aurenta. To, shine abin da ta furta. Hakan ba ƙaramin mamaki ba wa innata ba. Ta faɗa da murmushinta, can ƙasar ranta ko hamdala kawai take yi. Ga dukkan alamu dai lokacin auren ɗiyarta ne ya gabato. Allah ya miki albarka, tashi ki je. Da kyar ta haɗiye hawayenta, sannan ta miƙe ta zura hijabi bayan ta gyara zaman ɗan kwalinta. Slippers ɗinta na soso ta zira, kafin ta nufi ɗakin baƙin cike da tunanin wanda ya zo wajenta da yammacin nan. Assalamu alaikum. Ta yi sallama cike da sanyin murya, tana mai kallon mutumin da ke zaune yana danna wayarsa. Iyakar tunaninta bata tuna inda ta san shi ba. Kusan ma sai ta ce bata taɓa ganin sa ba sai yau ɗin. Kakkaura ne mai faɗin fuska, baƙi ne zir, sai dai baƙin bai sanya shi muni ba. Ya amsa sallama ta yana mai gyara zamansa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ta numfasa kafin ta shiga sosai, zama ta saman kujera da ke kallonsa. Murmushin yaƙi ta sakan masa. Barka dai, an wani lafiya? Cikin dariya ya amsa, lafiya ƙalau. Gashi kuma wanda ya turo ni bai min izinin tafiya ba har sai mun haɗu, na damƙa miki saƙon da ya bani hannu da hannu. Ta yi tsayi baki sake tana dubansa, sai dai ta kasa cewa uffan. Ya tare numfashinta sa'ilin da ya janyo ƙatuwar ledar da ke gefensa ya miƙa mata. A sanye ta karɓa tana kallo cikin rashin sanin abin da ke ciki, ta ƙara dubansa. Waye aiko ka wajena? Da ba zuwan kanka ba ne? Yayi yar dariya lokacin da yake ƙoƙarin tafiya. Ba zuwan kaina ba ne Hajjaju, ki dai duba ledar, duk wata amsa ki tana ciki. Da sauri ta miƙe idan ta ɗauki hakan matsayin rainin hankali. Kafin ta yi magana ya dakata gami da tarar numfashinta, a tausashe ya ce, Dan Allah ki min afuwa Hajjaju, wallahi iyakar abin da aka ce ne kenan. Idan na ƙara akan wannan zan iya samun matsala da Alhaji. Wai shi ta yi ƙara, hakan ya sa yi saurin ɗauka gami da faɗin, gani nan zuwa. Bai jira kuma bai fice. Ta kasa yunƙurin bin sa, dole ta ɗauki ledar jikinta a sanye ta nufi ciki. Bata tadda inna a falon ba, wannan ya bata dama nufa ɗakinta. Saman gado ta ajiye leda cike da tunanin ɗare na hankalin da ta samu, kuma wanda ba zai iya zuwa ba sai dai aiki. Wayar ta ce ta ɗauki ƙara, ta kai duba gare ta a inda ta bar ta saman tebur. Murmushi ta yi ganin mai kiran, fuskar ta cike da mamaki ta sa hannu ta ɗauka. Ranka ya daɗe mijin mace ɗaya, yaushe a garin? Daga can aka yi wata dariya mai haɗe da shishshika. In ji maƙi baƙo ko?
Ai baki da kirki shine ko ki neme ni kuma ki daina ce min mijin mace ɗaya. Dariya ta ɗanyi, auto mijin mata nawa ne? Duka duka yaushe aka yi daren da har gari zai waye? Ina kanwatawa? Sauda kenan. Ki shirya tarbata dan a kowane lokaci zaki iya gani na. Batun amarya kuma aiki ma ita ce, sai dai na shigo za mu yi magana. Murmushi mai ciwo ta saki game da girgiza kai tamkar yana ganin ta. Walid, ka fiye rigima. Kana son ɗauko kanka da laba mu, ka san da hakan ko? Ta ji ya yi shiru tamkar ba zai ce komai ba. Gaba ɗayansu abubuwan da suka faru a baya ne suka dawo musu. Sun yi wa kansu fami babban ciwon da ba su san ranar warkewarsa ba. Sai can ta ji ya yi magana. Zan kira kin anjima, bye. Ya yi furcin cikin sanyi, daga haka ya katse kiran. Bata iya ce mishi uffan ba ita ma. Zama ta yi gefen gadon ta limshe idanu. Tausayin Walid ne kawai ke ɗawainiya da ita, abubuwan da suka faru suka dinga dawo mata cikin kwanyarta. A shekarun baya da suka wuce ya kasance tun tana share sa tana mishi kora da hali, har dai ya so ma shiga ranta. Ya yi watsi da duk wata magana su a tsakaninsu, ya ja ta a jiki tamkar ‘yar uwarsa. Sai ya kashe wata hidimar tasa ya biyo ta har Zaria. Ya kasance har sun yi mugun sabo da Nura da Firira. Yaran Nura kuwa koyaushe cikin zumuɗin zuwansa suke. Ko tana makaranta bibiyar ta yake, ƙawarta ɗaya a makaranta wacce ta yaba da nutsuwarta, wato Zainab Ridwan. Ba ƙaramin sani Walid ya yi mata ba a sanadiyar Sauda. Soyayya mai tsafta suka gudanar. Sauda a lokacin tunda ta ji labarin sanya ranar auren Mustapha da Zahida ta saduda, ta kuma saddakar har abada da wuya ya waiwaye ta. Ta fawwala wa Allah komai, ta yadda ta kuma amince Walid ne zaɓin Allah a gare ta. Walid ya so mu shirye-shiryen turo magabatansa, sai dai Sauda ta so ta bashi matsala akan lalle sai dai ya bari sai ta kammala karatunta. Ya sha wuya har a ƙarshe sai da ya haɗa da kai ƙarar daga Ismail. Bisa shawarar Ismail suka yanke kawai turo ba tare da saninta ba. Tana zuwa daidai nan a tunaninta, ta buɗe idanunta wanda suka ciko tab da ruwan hawaye sakamakon gabar da tunanin ya kawo ta. Ranar wata Asabar ne Walid ya zo mata cike da tashin hankali ƙarar saman fuskarsa. Na samu labarin ke wace ce ga Nudrat, me yasa kika ɓoye min wani abu a cikin tarihinki? Bata ji kodar ba akan sanin da ya Nudrat ce diyarta ta bin da bai sani ba. Don ko ya san da Ahmad, dan har bincike ya je makarantarsa kuma ya gan shi daga nesa. Daman kin taɓa auren Mustapha? Ta gida masa kai, nan ya bata labarin cewa ya samu labari ne daga Hajiya Shema'u. Har da barin diyarta da ta ranar da ta haife ta, kan babu abin da Hajiya Shema'u ta rage masa. Sauda ta yi kuka lokacin, ƙarshe da kanta ta bashi labarin gaskiyar rayuwarta, har da irin abubuwa da Khalifa ya yi wa Mustapha don ya shawo kansa. Ta ƙara da nuna masa tsantsan nadamarta, ta kuma nemi gafararsa akan ɓoye mishin da ta yi, sannan ta fice. Sai da suka shafe sati baya zuwa, sai labari ya zo mata daga Ismail akan ta je Kaduna yana neman ta. Ko da ta je ya sanar mata iyayen Walid maza sun zo sun kawo kuɗin aure. Kuka sosai ta yi, ta kuma ƙara haƙiƙan cewa Walid masoyinta ne na gaskiya. A ranar sai gashi nan ya zo. Nan ya nuna mata komai ya wuce, zai zauna da ita domin Allah. Sai dai me? Ya sanar mata cewa gaba ɗaya Mustapha ya daina shiga sabgarsa, asali ma kowa ya daina ɗagawa. Da taimakon Hashim ya dawo kula shi. Nan ɗin ma sai da suka nemi jin ko yana sha'awar maido ta ne, ya nuna shi har abada ya batta, sannan ya sassauto. Sauda ta yi baƙin cikin jin furcin Mustapha a kanta. Babu jimawa aka ɗaura auren Mustapha da Zahida a bakin Ismail da Walid ta ji. Abu kamar wasa matsaloli suka kunno kai akan aurenta da Walid. Iyayensa suka ce sun janye bisa dalilin jin irin ɗabi'un Sauda. Kamar Walid zai yi hauka haka ya ji. Watanni 2 ba labarinsa, iyayensa suka neme shi suka rasa. Gaba ɗaya idan ka ga Sauda a lokacin sai ka tausaya mata, kuma ya ƙara kunce mata. Sai da ta kwanta gadon asibiti, bata taɓa tsammanin akwai ranar da za ta girbi abin da ta shuka ba har haka. Sai da Walid ya shafe watanni 10 sannan ya dawo. Babu wacce ya so mu nema sai Sauda. Ta yi murna da ganinsa, sai kuma tsakaninsa ya kasance girmama juna ne. Ba jimawa aka yi aurensa da Hamida bisa son iyayensu. Sauda na cikin masu tausasa da nuna mishi illar rashin biyayya ga iyaye. Har dai aka yi auren suna zaune kadaran kada handa Hamida sarkin haƙuri, don kuwa bata taɓa ɗaukar huɗu ba uwarta ba a kansa. Sanadin haƙuri da sadaukarwar ta gare shi yasa ya sassauto zuciyarsa. Tana kawowa nan a tunaninta ta share hawayenta gami da sakin murmushi. Gashi yanzu har ta yi haihuwa ɗaya tana cikin na biyu. Wannan karan ma Egypt suka je. Tun zuwansa ba su ƙara magana ba sai yanzu da ya kira ta. Ita ɗin ma ko watanni 3 ba ta yi da kammala karatunta ba, zaman jiran sakamako take. Hankalinta ya kai ga hotonta da su Inna da ƙanwarta da kuma yayanta mafi soyuwa a gare ta, wato Ismail. A sannu ta miƙe ta isa ga hoton ta shafa. Ashe tsira haƙuri da rashin sa kaɗan ne? Ta jefa wa zuciyarta tambayar. Ba kuma yasa ta wannan furcin ba sai ganin yadda rayuwa ta sauya musu daga fama da rashi zuwa rayuwar daula, duk a sanadin yayanta Ismail wanda ya zama shahararren ɗan kasuwa mai cin gashin kansa a jihar Kaduna. Sallamar Inna ta ce ta katse tunaninta, a hankali ta jiyo fuskar ta ɗauke da murmushi. Inna sanye da hijabi, sai lokacin ta ankara cewa lokacin magariba ta kusa. Ashe kin dawo. Shaf ta manta cewar ma ta fita wajen wani sakamakon zurfin tunanin tunaninta. Furcin Inna ta ne tunasar da ita leda da mutumin ya danka mata. Ta dubi leda kafin ta kama hannun Inna ta zauna a gefen ɗan ƙaramin gadonta tana faɗin: "Inna, kin ga saƙo, wai mai gidansa ne ya ba da a kawo min, ni ban ma buɗe ba." Inna ta yi tsayi tana kallon ledar, sannan ta lumfasa cikin sanyin jiki ta ce, "Ki buɗe ki gani mana ai Inna, mai yiwuwa ki gane ko wane ne." Ta ɗan taɓe baki, ta san ba lallai ta san me shi ba. Ba zai wuce dai cikin masu naci a kanta ba. Ta zazzage ledar, agogo ne har kala uku cikin gidajensu, sai kuwa turarruka sannan envelope. Suka dubi juna da Inna. Kiran sallar da aka yi ne ya sa Inna miƙewa. "Kin ga ki duba a tsanaki, bar na idar da sallah." Ta bi Inna da kallo har ta fice. Kasancewar tana fashi ya sanya ta gyara zama gami da buɗe envelope ɗin. Sai kuwa zoben azurfa mai kyau da ɗaukar ido.
Ta ɗaga zoben ta juya, haka kawai ta ga zoben ya burge ta. Ta gwada a yatsanta, kyau ta ga yayi a hannunta, wanda har ya sanya ta murmushi. Ikon Allah, ta faɗa a ƙasar ranta, ganin yadda ya mata cif tamkar an auna yatsanta. A hankali ta warware takardar. Lokuta da dama ɗan adam kan yi wa ɗan uwansa laifi. Ina neman afuwarki, ina kuma roƙonki akan haƙuri da ni ta sigar da zan bullo miki kafin ranar da zan kawo kaina gare ki. Ki kasance cikin marasa zurfafa ƙiyayya ga ɗan adam, ki kuma guji zurfafa soyayya, dukkansu masu cutarwa ne. Ina fatan za ki karɓi kyaututtuka na gare ki. Ta duba babu suna, ta karanta ya fi sau uku kafin ta haƙura ta ajiye tana mamaki daga inda ta fito. Wahalalle, ta faɗa a zuci sannan ta tattara kayan. Zoben ne ta ji ba za ta iya cirewa ba don ba ƙaramin kyau yi a yatsanta ba. Ko da inna ta ji abin da ke ciki, addu'ar zaɓin Allah kawai ta yi mata. Anya biki gangancin sanya zoben nan ba? Murmushi kawai Sauda ta yi ba tare da ta ce uffan ba, ita kan ba ta jin za ta iya cire zoben, don haka nan ya shiga ranta. Matar ta saki tsaki cike da takaici tana mai duban ƙawarta, duk da cewa a girma ta girme mata, amma hakan bai hana ta kiranta da ƙawa ba. Har da tsaki, faɗin matashiyar budurwa mai ji da naira cikin dariya-dariya tana dubanta. Matar ta yi kwafa, haba Hanifa, ai idan da akwai abin da ya fi tsaki ma zan aikata gare ki. Muddin takaicinki da nake ji zai sire min arai. Dube ki fa dan Allah. Ta nuna ta daga sama har ƙasa. Me kika rasa wai da Hauwa ta kishiya za ta faɗa miki daga ba? Ba ki ce masa ya auro uku ma? Ai shi ya ga zai iya. Ai ke kan wallahi kin wuce matakin kishi. Kar ki manta fa, ke ce gidan, ke kike juya kowa a gidan har iyayensa. Dan yanzu kin ji wani banzan mukulis na zuga shi akan ya ƙara aure shine zaki damu? Hanifa na shirin magana suka tsinci sallaman mace. Gaba ɗaya suka dube ta. Hanifa kan bata taɓa ganin ta a gidan Hajiya Mansura, Hajiyar Dubai ba, sai yau. Fara ce tas ga uban kyau wanda ya kere na Hanifar. Kallo ɗaya zaka mata kasan lalle kuɗi sun zauna a jikinta. Ta kimanta kuɗin brown lace ɗin da ke jikinta. Aƙalla kuɗinsa zai yi 40,000 da ‘yan kai. Komai sai da ta ƙare mishi kallo domin kusan ta san kuɗaɗen kayayyaki a dalilin ita ma tana cikin sahun mata manyan 'yan kasuwa. Ihunsa da cafkewar da suka yi ce ta maido da ita hayyacinta, ta numfasa. Manya-manya in ji ƙanana-ƙanana, ta yi wata kwarkwasa da ƙwayoyin idanunta tana taunar cingam irin na 'yan duniya. Ina manyan anan? Ke ma kin san daidai baya gari sai yana nan muke manya. Dariya Hajiyar ta yi, kai amma Allah ya shirye ki, shi ɗaniya kawai. Manaja dai hattara, ta yamutse fuska, sai a sannan ta lura da Hanifa. Hanifa ita ma da ke dubanta ta yi murmushi. Ina wuni? Gida kai kawai ta yi gami da ɗan murmushinta. Ta duba Hanifa da alamar tambaya. Oh, Hanifa sunanta, shekarun mu kusan biyu tare, kar ki dami ita ma 'yar hannu ce. Suka ɗan dara sannan ta duba Hanifa. Hanifa ga Zahida, Aminiya ta ce babba. Kusan rabin rayuwata tare da ita na yi shi. Nan da yake ganin ta, babu wani abu nawa da bata sani ba kamar yadda ni ma na santa. Hanifa da murmushi ta miƙa wa Zahida hannu. Ita ma da tuni ta ji Hanifa ta kwanta mata a rai a matsayin ƙawa, ta miƙa mata hannu. Nice to meet you. Faɗin Hamida kenan, ita kuma ta amsa da thank you. Nan kuma aka ɗinke da hira sosai, suna cikin haka ne wayar Hanifa ta yi ƙara. Ta fiddo ta gami da duba sunan mai kiran. Ranta ya ɓaci, ta ɗauka cikin ɗaga murya da fusata ta hau magana. Wai uban me zan yi maka ne? Ni fa na tsani takura. Daga ɗaya ɓangaren ko ya ƙasa ƙasa da murya a ladabce. Ki yi haƙuri, ina kika saka kayan Intisar sabbi za mu fita ne. Sai ka duba, kuma wallahi muddin ka ɓata min ɗaki dole ka gyara. Kar ki damu, daga haka ta katse kiran. Hankalinta sai a sannan ya kai ga Hajjiyar Dubai da Zahida. Dariya suka yi gaba ɗaya. Sannan fa, kina mulki san ranki. Halin da ya shashashan miji kika samu. Kafin ta yi magana Hajjiyar Dubai ta riga ta. Shashasha babba ma, namiji a tsiyace. Yana da kuɗin tamkar bashi da shi. Dan Hanifan nan da kike gani ita ce gidan, ita ke juya komai. Gyara zama Zahida ta yi dan abin ya burge ta ainin. Da kyau Hanifa, kin ƙara burge ni wallahi. Ai ina son irin mulkin nan sai dai ba zai kasance a gidana ba. Me yasa? Hanifa ta tambaya cike da mamaki. Ya za a yi hamshakiya kamar Zahida a ce ta zauna miji na juya ta? Hajiya Dubai ce ta cafke maganar. Ai manaja mijinta ba haka ya zauna ba Hanifa. Mutum ne mai yawan ibada kamar wani haifaffen masallaci. Daidai da iyayensa ba haka suka zauna ba. Amma kin san me? Mutuwar san ta yake sanadiyar mahaukacin san da take nunawa tana yi wa ɗiyarsa ƙwaya ɗaya a duniya. Da kisa da makirci irin namu na mata ta siya zuciyoyinsu kaf. Matsala ta ɗaya ce yanzu Hanifa, cewar Zahida. Hanifa ta mai da hankalinta gare ta. Likita ya tabbatar min da cewa ba daina haihu ba sakamakon magungunan hana ɗaukar ciki da na yi amfani da su a baya. Burin manaja yanzu bai wuce na sanya tare 'ya'ya ba, ko kusa bai san da matsalar nan tawa ba. Yanda za a yi na samu ɗa kawai nake nema. Na tsana na buɗe idanu na ga 'yar tasa tare da ni. Kusan in ce san da yake mata ya zarce wanda yake min. Shiru ya biyo baya kafin Hanifa ta soma magana. To me zai hana ki yi ƙarya ciki sai ki ɗauko jariri daga gidan marayu? Dariya Zahida ta yi. Na sha tunanin hakan, sai dai kuma ina tsoron kaifin basiran manajan. Hakan ba mai yiwuwa ba ne. Zan da ya ci gaba da lallaɓa shi haka nan har zuwa sanda zan so mu gasa mishi aya a hannu daga shi har 'yar tasa. Suka cafke gami da dariya. Hira ta ƙara ɓallewa, ƙarshe daɗi ya sa Zahida ta karɓi lamba Hanifa tare da alƙawarin za ta kawo mata ziyara har gida. Fitowarsa kenan daga ɗaki bayan ya yi wanka, ya sanya riga da wando na bacci. Zama ya yi a falonsa kafin ya ɗau waya danna wa Zahida kira. Har kiran ya katse bata ɗaga ba, bai ƙara kira ba dan ya mata uzurin tana wanka ko sallah. Lumshe idanu yayi, gaba ɗaya gidan ya yi mishi babu daɗi rashin Nudrat. Banda Hajiya da ta tilasta masa akan ya barta a can da baya jin zai iya bari ta yi nesa da shi. Allah shaida yana son ya ga ya tara 'ya'ya.
Sai dai kuma yana tsoron son zuciyarsa ya ƙara kai shi ga tafka wani kuskuren. Bai yi mamakin yadda Hajiya shi a wannan karan bata matsa mishi da batun haihuwa ba. Ya tabbatar ta ɗau darasin rayuwa akan abin da ya shuɗe shekarun baya. Ya yi nisa a tunanin tunaninsa, ya ji an zuro hannuwa ta bayansa zuwa ƙirjinsa. Ƙamshin turaren ta kaɗai ya je ya gane, ya ƙara limshe idanu yana murmushi, sa'ilin da ya ji ya tsinta cikin sumar kansa. Ban ji sallama ki ba, Ummin Nudarat. Hakan da ya furta ne ya bata haushi, har ya kai ga ta zare hannuwanta daga jikinsa ta zagayo. Hararsa ta ɗanyi, ganin zai buɗe idanu ya sanya ta saurin canja fuska, gami da zama ta ɗora kanta a kafaɗarsa. Ya buɗe idanunsa a hankali ya riƙo ta shi ma. Abban bibi na, aini fushi nake ban ga ka dawo min da bibi na ba. Ya ɗora haɓarsa saman kanta. I'm sorry my dear, Hajiya ce ta ce a barta a can. Kin san bayan da zan yi nima ba a san raina zan ba bibi Nudrat a can ba. Ta taɓe baki, shegiyar sarka, ai gwara hakan, ni ko a jikina. Ta yi magana a cikin ranta, a fili kuwa ta shagwabe fuska. Ni kam gaskiya ban ji daɗi ba dan dai Hajiyar mu ce ta zartar. Ka san fa bibi na ɗauke min kewa sosai. Ya dago kanta gami da riƙe haɓarta, suka ƙura wa juna idanu ya ɗaga mata gira, yana mata wani shu'umin murmushin da ya sanya ta ƙara matuwa a ƙaunarsa. Kin sanya na fara kishi da bibi na fa, kamar fada ta tafi tawa ƙarfi a wajenki. Ta limshe idanuwanta tana murmushi kafin ta buɗe su. Duk ɗaya na ɗauke ku, ina son ka abban bibi na, kawo kuwa dole na so abin da kake so. Ya lakaci karan hancin ta yana yar dariya, mai wayo kawai, mu je ki bani abinci na ci, yunwa nake ji. Ya kama ni da suka miƙe zuwa falon ƙasa. Washe gari ya kama Lahadi, misalin ƙarfe 11 da mintuna na safe. Zahida ce tsaye gaban kwabar kayan Mustapha tana ƙoƙarin fiddo mishi ƙananan kayan da zai sanya. A ire-iren ranakun mako su ya fi amfani da su. A daidai sanda ta ciro mishi hankalin da ya kai ga takardar da ke nannaɗe a can ƙasan kayan. Ta dubi Mustapha da ke faman sharce gashinsa a gaban madubi, daga shi sai tawul a ƙugunsa. Abban bebi na, wannan wasiƙa mece ce na ga an sanya Aisha a jiki? Da sauri ya zabura ya nufo ta kafin ta motsa har ya warce takardar. Bata shafe ki ba, kake ƙara gangancin ɗauka. Ta dube shi sosai kafin ta riƙe kafaɗarsa cike da kissa. Haba abban bebi na, to menene na zabura haka? Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Daga haka ta juya da saurin ta fice tana tsaki a ƙasar ranta. Ta tabbatar da Aisha na raye ko kallo bata ishe shi ba. Ta gode wa Allah ma da ya sa ta bar duniyar. Shi kuwa zama ya a gefen gado gami da buɗewa, ya shafi rubutun da murmushi ɗauke saman fuskarsa. Aisha ce ta rubuta don kusan shekaru 4 kenan, don kaɗan ya rage a kai ga hudun. Ya tsinci kansa cikin son ƙara karantawa. Bai yi ƙasa a gwiwa bai soma karantawa. Salamu alaikum mijina. Da farko zan so mu baka haƙuri akan dukkan wasu maganganu da zan faɗa, waɗanda na san ba lallai su yi maka daɗi ba. Ka yi haƙuri dai haske na, sai dai na gama jin dukkan sirrin da ka ɓoye min game da lamarinka da Sauda. Na yi baƙin ciki iyakar baƙin ciki jin babban laifin da kuka aikata, duk domin son zuciyarku. Idan a ce wani ne ya faɗa min mijina zai aikata haka, ina mai rantsuwa da Allah komai kusanci na da shi ba zan yadda ba. Sai gashi nan na ji da kunne na. Ina son ka haske na, so irin wanda ban taɓa yi wani ɗa namiji irinsa ba. Kai kanka ka san da hakan, ka san kai ne malami na a wannan fagen Mustapha. Babu wani abu na rayuwa da na taɓa ɓoye maka. Ta ya zan kasa yafe maka haske na? Ina tabbatar maka cewa na yafe maka abin da ka aikata gare ni na saba alƙawarin mu. Ina umarta ka daga gaggauta neman gafara Allah tun kafin ya kama ka da aikata wannan babban laifin. Allah mai yawan gafara ne, na tabbatar zai yafe maka har ita kanta Sauda. Alfarma ɗaya zan roƙe ka, na san kuma ba za ka bani kunya ba haske na. Domin Allah, kar ka furta saki ga Sauda, ka riƙe aurenka da zuciya ɗaya. Kada ka rabu da ita duk abin da zai je ya dawo. Na san yadda ka tsana saki, dan ka taɓa ce min muddin ka saki mace har abada ka bar ta kenan. Ba na son ku kai ga wannan gabar da Sauda. Ka kokarta cika min wannan alƙawarin, ko da a ce shi kaɗai ne alfarma ta ƙarshe da zan nema a wajenka Mustapha. Ina son ka sosai, ba zan so kai da Sauda ku janyo abin da za ku haifa maraici ba. Duk jin daɗin da zai samu daga wajen uba ba zai kama rabin ƙafan na uwa ba. Za ka iya ƙoƙartawa, amma ba za ka iya gaba ɗaya ba. Allah kaɗai ya san me ya ɓoye game da lamarina, sai dai ina jin yanayin da ban taɓa riska kaina a cikinsa ba. Addu'a ka a koyaushe ita na fi buƙata haske na. Ina son ka, ina ƙara jaddada maka cewa ni Aisha mai so da ƙaunar ka ce. Ko babu ni, ka yi ƙoƙarin cika min dukan alƙawurana. Yana kaiwa ne ya ci kurkuɗe takardar, wayar idonsa ya kaɗa yayin da jijiyoyin kansa suka tashi. Banda ajiyar zuciya babu abin da yake fiddawa. Allah ka haskaka kabarin Aisha, ya yi furucin a zuci. Rantsa idanunsa yana ƙara juya kalamanta. Tun baya ƙaunar ƙarasa karanta wasiƙar har da ya zo ya soma. Tun baya rasuwar ta bai fi sau biyar ya karanta ba, wannan ne karo na shida. Bai tsawalawa kansa dogon tunani ba, ya miƙe bayan ya canza wa takardar mazauni, gudun kada Zahida ta taɓa mishi. Sai da ya shirya tsaf kafin ya doshi falonsa. Babu ita a cikinsa, bai yi ƙasa a gwiwa bai ƙarasa sashenta. Zaune ya same ta tana danne danne a waya, ko kallonsa ba ta yi ba, sai ma ƙara murtuke fuska da ta yi. Tana kishin Aishan nan, ta fahimci mugun san da Mustapha ke mata. Wannan da a ce tana raye bata san yadda za a kwashe ba. Ta ajiye waya ta yi yunƙurin miƙewa, da sauri ya fusgo ta zuwa jikinsa. Salon da ya shiga binta da shi ya sa ta kasa wani katabus. Gaba ɗaya ya gama ruɗa ta har bata san lokacin da ta soma maida mishi martani ba. Ya lalabi kunnenta. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba, kin ji? Ta ƙara gyara zamanta a saman cinyarsa gami da murmusawa. Ya wuce, ba na iya fushi da abban bibi na. Allah ya ji kan Aisha. Ya ji daɗin kalamanta, tana ji ya ƙara rukunkume ta kamar zai ɓalla. ‘Yar ƙaramar ƙara ta saki a ƙasar ta ko wani haushinsa take ji. Akan wata banza Aisha duk ya nemi ya ɓata ranta. Misalin 3 na yamma, Sauda na zaune tana cin abinci suna taɓa hira ita da Inna. A haka Ismail da iyalinsa suka same su. Da gudu yaransa mai shekara 3 ya nufi Sauda. Ita ma cike da murnar ganinsa ta rungume shi.
Oyoyo my son, ta faɗa gami da sumbata goshinsa. Ya sanya hannu ya goge goshin da sauri. Anti, wannan ƙazanta ne, ba kyau. Ya ba su dariya don ko in har Amir ne zai aikata fiye da haka ma. Yaron akwai wayo sosai ga saurin ɗaukar magana. Na daina my son, ba zan ƙara ba, sorry. Ta ƙara shi gami da riƙe kunnuwanta. Ya yi dariya shi ma. Bayan an gaisa, Inna na riƙe da Zahara, ƙaramar yarinyar Munira wacce bata fi watanni 4 ba. Ta dube su. Ashe za ku zo ɗin, ni da na ga yamma ta yi sai na zaci ko fasawa kuka yi. Ismail wanda ya narka uwar ƙiba sai wani sheƙi yake irin na manyan alhazan da Naira ta zaunawa. Yana sanye da dakakkiyar shadda kalar bulu. Ya dubi agogon da ke ɗaure a fata hannunsa. Inna laifinta ne, sai mun fito ki ji ta ce ta manta famfas, ta manta fida. Murmushi Inna ta yi kafin ta yi magana Munira ta shafi. Inna laifinsa ne, baccin sai narka, ni har na fi da ran za mu fito wallahi. Ai shi kenan dai, ni ganin mijina da kishiya ta ya wanke min zuciya. Sai da suka gama barkwancin su kafin aka shiga hirar raki. Ismail ya nemi keɓewa da Sauda, hakan ya sanya suka fita zuwa ɗakin baƙi. Ya dube ta babu alamun wasa a fuskarsa. Lokaci yayi da zaki ajiye duk wani shirme da shiriri ta, ki fahimci cewa kullum ƙara girma kike. Daraja ki ƙara yin ƙasa take a idon duniya matuƙar ba aure kika yi ba. Ya ɗan yi shiru kanta ƙasa tana sauraron sa. Daman jikinta ya bata cewa zancen kenan. A jiya kawu ya kira ni don son sanin ko kina da wani tsayayye da yake son ki aura. Na faɗa masa ba ni da labari. Ya ce na zo na tambaye ki. Idan akwai ki sanar da shi ya turo magabatan sa wajen su. Ya nuna gajiyawarsa da ganin ki zaune a gida babu aure. Alhalin duk sa'anninki da ƙannenki suna ɗakin mazajen su. A yanzu na zo domin ji daga bakinki. Ki faɗa min cikin masu zuwa wajenki wanda ya kwanta miki a rai. Sai ki haɗa da shi mu yi magana kafin a je zuwa ga manyanmu. Ta rasa abin da za ta furta gare shi. A yau ganin shi take tamkar ba Ismail yayin ta ba mai sauƙin fahimta. Ya koma mata sak ɗinsa. Ki buɗe baki ki magana, ina girmama lokuta na. Ya ƙara shi yana mai duban agogo. Ka zame min uba, a wani ɓangaren kuma yayana. Na yadda na kuma amince ka haɗa da duk wani mutumin da kaga ya cancanci ya aure ni. Na yi maka alƙawarin yin biyayya ga zaɓinka. Jikinsa ya yi sanyi, a ɓangare guda kuma tausayin tana da ƙurƙusarsa. Ya jinjina kai. Oke, ni ai ba da sauran wani wanda zan haɗa ki da shi ta ɓangare na. Sai dai zan miƙa kukanki ga kawu. Idan Allah ya taimaka sai ki ga an dace ko cikin abokansu ne. Maganarsa ta soki zuciyarta har a lokacin bata dube shi ba. Ta gyaɗa kai cikin dakiya ta mai da kukanta. Na gode to, kina iya tafiya shikenan. Gwiwa a saki ta bar ɗakin da saurinta. Allah ya taimake ta sai inda sun shiga sallah. Kai tsaye ɗakin ta ta faɗa, nan ta tarar da Munira ita ma tana yi. A hankali ta zauna gefen gado, ambaton Allah kawai take yi. Da taimakonsa kuwa ta ji kaso 30 damuwarta ya ragu. Abin mamaki bata ji wani nadamin furucinta ba. Kwarai iyakar gaskiyarta ta faɗa wa Ismail. Tana ji a jikinta kowa ya za ta hakura ta zauna da shi, ko da a ce sa'an iyayensu ne. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 14. Kada ku gajiya, ku ci gaba da abin da aka saba. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.